Da iyayenmu mata masu albarka a wannan ɗakin taro mai suna Hajiya Aisha Addanno da ke wannan cibiya ta musulunci mai albarka, wato Modibbo Muƙaddam Umaru, a wannan gari namu ko mai alheri. Allah ya haɗa mu da iyayenmu mata cikin wannan safiya mai albarka a wannan waje mai alheri domin ci gaba da tunatar da juna abinda ya zama mana wajibi mu san shi a wannan addini. Muna fata Allah ya mana taimako, ya yi mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon duk abin da muka taru domin shi mu iya faɗansa daidai, ya ba wa kunnuwa kyakkyawan saurara da kuma fahimta. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon iya aiki da duk abin da ake karanta mana ko wanda mu muke karantawa. Muna fata Allah ya mana taimako. Yau muna 17 ga watan Shawwal, wanda ita ce wata ta 10 a cikin jerin watannin musulunci bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447 kenan, wanda ya dace da yau 5 ga watan 4 shekara ta 2026 a irgen watan Bature. Kwanaki suna saurin tafiya, wanda kamar yau muka fara tafsirin mata a wannan waje mai albarka, har aka zo an yi 28 watan Ramadana aka ci a rufe tafsiri. Sannan aka ci Allah kai mu bayan sallah da sati 2, ladin farko da za ta biyo na sati biyun bayan sallah za a buɗe wannan karatu. Gashi yau ladin ta yi kamar yau aka yi sallan ba. Wanda yake nuna cewa hakika rayukanmu suna wucewa, kuma muna buƙatan wato ƙara tsara al'amura, domin ko ya zama muna da tsari ko ya zama bamu da tsari, lokuta dai su masu wucewa ne. Amma idan muka tsara wa lokutan abubuwan da suka kamata, insha Allah ta'ala za su dinga wucewa da albarka da abubuwan da muke buƙata. Allah ta'ala ya sa mu dace. Don haka yau karatu ya dawo kamar yadda Amira Malama Maimuna Ibrahim, Allah saka mata da alheri, take ƙoƙari akan iyaye mata musamman a wannan gari namu mai albarka, kamar yadda muka sani a wurare ma daban-daban, sannan musamman kuma da ta kasance Amira a wannan cibiya mai alheri. To muna yi wa Allah godiya wanda shi ya hore mana wannan cibiya, godiya maras adadi, wanda sababin wannan alhairai masu ɗimbin yawa wanda suka shafi fuskar addini da ma wasu ɓangarori na rayuwa ma suna fita daga wannan cibiya ta musulunci. Saboda haka muna yi wa Allah godiya bisa wannan ni'ima, domin duk lokacin da ake wa Allah godiya a bisa ni'imomi, to dalili ne da Allah zai ƙara buɗe wa mutane ƙofar wasu ni'imomin na daban su ƙaru. Sannan muna godiya da addu'a ta ƙwarai ga waɗanda suka samar da wannan cibiya mai albarka, kamar shi Ɗan Buram ɗin Gombe, Dr. Aliyu Modibbo, da sauran 'yan uwansa waɗanda suka taimaka masa a cikin waɗannan harkoki, musamman daga cikinsu wansa babanmu Lamido Chikaire, wanda kamar yadda muka sani cewa har yanzu dai bai gushe ba, yana cikin jinya, kuma alhamdulillah yana ƙara samun sauƙi koyaushe. Muna fata Allah subhanahu wataala ya bashi cikakkiyar waraka, da dukkan sauran 'yan uwanmu musulmi waɗanda suke fama da jinya ko suna asibitoci ko suna yawo da shi a ko'ina, Allah ta'ala ya ba su sauƙi. Sannan muna ƙara kira gare ku, ko da kuka samu damar zuwa a yau, cewa ko za ku ƙara sanar da sauran iyaye mata cewa an fa fara program, don haka babu wani gaggautawa. Shi harkar addinin nan so ake mu ta yin sa koyaushe, babu lokacin da za a ce mun fara mun bari. Domin Allah ta'ala umarni gare mu cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo maka. Don haka babu lokacin da za a ce ai yanzu mun bari, ko sai gaba ne za mu yi, ko sai yaushe, ko sai yaushe. Kawai ko yaushe muna da cikin yin wannan al'amari. So muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu a cikin dukkan al'amura. To littafin da muke karantawa, wanda ni ɓangaren da nake ɗauka, shine kaifa nurabbi auladana wa ma huwa wajibul aba'i wal abna.
Ko yaya za mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, kuma menene ya zama wajibi ma iyaye maza sannan da matan duka, kuma me ke wajibin 'ya'ya? Wannan shine abin da littafin yake ƙoƙari ya koyar, wanda Muhammad bin Jamil Zainu, ɗaya daga cikin manyan malamai da ke koyarwa a wata makaranta ta secondary school mai suna Darul Hadis a Makkah Mukarrama. Wanda ita wannan Darul Hadis ɗin makaranta ce, amma tana ƙarƙashin Jami'ar Madina, Islamic University Madina. Ita wannan makaranta secondary school mai suna Darul Hadis tana ƙarƙashin wannan jami'a. Shi wannan malami yana da rubuce-rubuce sosai a abin da suka shafi layin tarbiyya. Muna fata Allah taimake mu ya ba mu ikon a sanin yadda za mu tarbiyyantar da 'ya'ya. Kamar yadda ba sabon darasi ba ne, dama muna yi. Hutun da aka yi na azumi ne yasa yau aka dawo, za mu ɗorar daga inda muka tsaya. Lallai duk da cewa wasu daga cikin ku suna ba mu shawari darasin ya zama kamar na faɗa a ji ko maimaitawa da sauransu ne, kamar yadda ake yi na 'yan koyo a ko'ina. To muna dai ba da haƙuri, insha Allah ta'ala. Wannan cibiya mai albarka tana da manufofi na alheri da yawa akan al'ummar musulmi. Amma kamar yadda muka sani, ba wai duk abin da ake so dole ya zama rana ɗaya zai faru ko zai samu ba. Samuwan kanta tukunna santan a yadda take, wato wani babban alheri ne da ya samu mana wanda za mu yi Allah subhanahu wataala godiya akai. Da aka fara program, to kuma sai aka ce a gayyato iyaye mata, kar a bar su a baya, domin iyaye maza suna da zauruka har guda shida ga suna a baya, wanda kun gani wasu sun ziyarci wajen da idanunsu. Ajujuwa daban-daban guda shida, duka na iyaye maza, wanda ana koyar da darussa mabambanta guda shida. Akwai darasin tafsiri na Alƙur'ani mai girma, akwai darasin hadisi wato na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai darasin fiqh wanda ake sanin ibadu, akwai zaure wanda yake koyar da wato tauhidi, akwai zauren da ke koyar da tarihi, sannan akwai zauren da ke koyar da ilimin larabci a lugar Arabiya. So waɗannan su ne abin da ake wa iyaye maza. To kun ga su sun samu waɗannan zauruka. To namu iyaye mata kuma tukunna babu zauren namu sananne, amma wannan ɗakin taro da aka raɗa wa uwar mu ko kakar mu, mu za mu ce Hajiya Aisha Addunnu, mahaifiyar su Cikaire ɗin, mahaifiyar Malam Aliyu Modibo ɗin, to sai aka bar mana wannan waje. Duk wani abin da ya shafi mata in za mu program, to namu a nan ne za mu. Saboda haka sai aka fara kuma da sanya waɗannan darussa manya guda uku a matsayin cewa mafari ko matashiya. To wannan ɗin kar mu rena shi, mu ga tukunna shi ɗin an ba shi goyon baya yadda ya kamata. To samar da wuri, tunda aka samar da wannan wurin, samar da keɓaɓɓen waje wa iyaye mata ba zai zama wani abu mai wahala ba. Amma dole sai an ga meye ƙwazon ku, meye ƙoƙarin ku, meye ƙoƙarin Amira, meye himman mu. Wannan shine abin da zai ƙarfafi gwiwan mai yi duka, ya ce to lallai waɗannan mutane a shirye suke, kuma suna son abun, kuma suna yin abun, kuma sun damu da abun. Wannan shine zai ba da nasarar da za mu samu ƙarfin gwiwa wajen cewa ranka ya daɗe, muna buƙatar abu kaza da kaza da kaza da kaza, kuma yana shirye da yayi. Amma idan babu tasiri a abubuwan da muke yi, ai babu abin da za mu nema ya samu. Amma a shirye yake da ya mana ayyuka na alheri da yawa, insha Allah ta'ala. To don haka darasin zai ci gaba a yadda muke a yanzu kafin ya koma aji na koyo na musamman. Ina fata mun gane. Domin idan muka ce aji na koyo na musamman, ba zai yi mu haɗa dukkan jama'a gaba ɗaya, iyaye mata gaba ɗaya mutum 300 a waje ɗaya, a ce to aji ne gaba ɗaya na mutane 300 za su yi karatu ba. Za a zaɓe waɗannan yanzu suka fara, waɗannan yanzu suke koyo, waɗannan sun yi abu da yawa da. Don haka wannan 'yan aji kaza ko 'yan ɓangare kaza ko 'yan ilimi kaza ko 'yan koyo kaza, to da haka ne za a yi wannan. Amma a yanzu abu ne wanda yake na kowa da kowa. Haka duk wanda ya zo kuma insha Allah ta'ala zai karu da kowane irin nau'in abu ya samu wanda yake saurara. To haka muna ba da haƙuri idan wasu suna tunanin kamar cewa abu ne da ya kamata su ji an fara shi daga alifin ba'un, ba haka ake yi ba. Abu ne da ya kamata a ce an fara shi daga kaza, amma ba haka ne samu ba. Samuwan shi kansa wannan wuri da zai dinga tunatar da alheri addini ga al'umma maza da iyaye mata. Wannan duk abin da muke yi yanzu ba fa iya ku kaɗai da ke zaune a nan ne kuke ji ba. Ina tabbatar muku miliyoyin mutane ne suke sauraron waɗannan abubuwan da ake. Idan wata bata zo ta zauna ta kawo gangan jikinta nan ba, Akwai wasu suna zaune a can wata uwa duniya, da abin da muke nan suna kallo, kuma suna ba mu gyara wani lokaci, hatta a irin yadda muke gabatarwa, kaza ku gyara, abu kaza ku yi shi, kaza yayi kyau, kaza ku abin nan. Don haka al'umma ce ta duniya take amfana da wannan karatuka da kuke. Haka abu ne mai girman gaske da ya kamata ku girmama shi matuƙar girmamawa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu a cikin dukkan al'amura. To ina ga da wannan bayani mun ba wa kowa haƙuri kenan, abin da aka samu din ake yi shi ma mai amfani ne, kuma insha Allah ta'ala in aka zo za a amfana da shi ko yaya. Allah ya taimake mu har zuwa lokacin da kuma za mu samu dama da za mu tsatsaga ajujuwa, ajin kaza, ajin kaza, ko 'yan aji ɗaya, 'yan aji biyu, 'yan aji kaza, wannan shi ma yana zuwa insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu. Idan ba manta ba, kafin dai mu ba da hutu, muna karanta wasu wasiyoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su. Mun karanta wasiya ta ɗaya, da ta biyu, da ta uku, da ta huɗu, da ta biyar, wanda za mu tashi wasiya ta shida a shafi na 12. A shafi na 12 za mu ga yadda aka rubuta namba na shida, to shine wasiyar da ya kamata mu tashi a kanta. To idan kuma ana ganin mu faro daga baya, shafi na 11 kan wasiyoyin, mu fara daga namba na 1, to babu laifi za mu iya komawa, zai zama kamar maimaici da kuma tasowa daga matashi da ya fi dacewa. To za mu iya komawa shafi na 11, za ku ga yadda aka rubuta wasaya nabawiyatun muhimmatun, ko wasaya nabawiyatun muhimmatun, wasiyoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya daɗe su, kala ya ce, kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama yawman. Na'am, wannan fa babu shi. Ato ina waɗanda suke dan taimaka mana nan da Allah, ga sunan a nan ko ba su ba ne ba. Ina Usman? To bari ya zo, bari ya zo, yana zuwa. Sai gashi malam ya zo, ya zo Amira Fadima. Usman, su waɗannan kamar ba kowa ne suka same su ba, to sai a ɗauko su sai a raba. To ba da kafin yanzu za mu ci gaba saboda lokaci. Waɗanda suke da shi a hannu, shafi na 11, an Ibn Abbas, daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, kala ya ce, kuntu, na kasance, khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, a bayan annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yauman, wata rana. Faƙala li, sai ya ce mini, ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, lalle zan koyar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Wannan shine wasiya na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wannan yaro Abdullahi dan Abbas, dan babbansa, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. To abin da ake nufi, aka ce imtathil awamir Allah, ka zama kana aiki da abubuwan da Allah ya yi umarni, wajtanib nawahihi, ka nisanci abubuwan da shi Allah ya hana, ya hafaska fi dunyaka wa akhiratika, to zai tsare ka shi Allah ɗin a duniyarka da lahirarka. Haka abin da ake nufi kenan. Idan aka ce bawa ya kiyaye Allah, abin da ake nufi shine ya kiyaye dokokin Allah ne, ya kiyaye addinin Allah ne, ya kiyaye abin da aka ɗora masa wajibi, abin da aka hana shi ya nisance su. Idan mutum ya yi wannan, to ya kiyaye dokokin Allah, to shi kuma Allah ya alƙawari zai kiyaye wa bawa al'amuran rayuwansa na duniya da al'amuran lahiran bawa, Allah zai kiyaye bawa wannan. Wasiya ta biyu Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yaron, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah, in ka kiyaye shi zaka same shi fa a gabanka. Tujahaka shine amamaka, a gabanka. Ka tsare Allah a yanzu, a gobe zaka sadu da Allah subhanahu wataala. Abun nufi, ihfaz hududallah, ka kiyaye dokokin Allah, abubuwan da aka umurta da abubuwan da aka hana, ka kiyaye su da kyau. Wara'i huquqahu, ka kiyaye haƙoƙinsa. Tajidillaha, zaka samu Allah, yuwaffiquka, zai datar da kai, wa yansuruka, kuma zai taimake ka. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce ayi abu kaza kana yi, Allah ya hana abu kaza, ya haramta kaza, kana hanuwa, kina nesantan wannan ba kiya yi, to Allah subhanahu wataala zai datar da ke al'amuran da kike buƙata, sannan zai sa miki taimakonsa a cikin al'amuran rayuwanki gaba ɗaya, duniya da lahira. Wannan ɓangare na biyu kenan. Kamar cewa ake yi, duk wanda yake so rayuwarsa ya dace da abin da shi kansa yake buƙata, to ya zama mai kiyaye dokokin Allah da tsare wato addinin Allah yanda ya kamata. Abu na gaba shine, duk wanda yake buƙata Allah ya sanya taimakonsa a kansa, to shi da kansa ya zama ya taimaki kansa da kansa wajen bin dokokin addinin Allah da tsare haƙƙoƙi na Allah subhanahu wataala. Ƙa'ida ta uku, idza sa'alta fas'alillah. In zaka roƙa, to ka roƙi Allah. Ma'ana kar ka roƙi kowa sai Allah subhanahu wataala, domin ba a roƙon kowa sai Allah. Ka roƙi Allah, Allah ka bani abu kaza, Allah ka yaye min damuwa kaza. Allah ya zama shi ne abun roƙonka. Duk rayuwarka ta duniya ka roƙa wajen Allah. Duk wani abin da kake buƙata, kake nema a yaye, kar ka tambayi kowa, kar ka je wajen kowa, a wajen Allah subhanahu wataala yake samun waɗannan duka. Domin yanzu wata idan ta shiga damuwa, kun ga za ta je wajen bokaye, ko ba haka ba? Za ta je wajen masu duba, za ta je wajen masu bori, za ta je wajen wasu waɗanda za su karɓi kuɗinta, sannan su ce sun mata aiki. Wasu ma sai an ci mutuncinsu, sai an yi zina da su, an yi lalata da su, sannan a ce to ga aiki kaza an musu. Da wannan kafirci ne. Duk wanda da wannan ya rabu da imani. Sannan buƙatar nan ba dole ta biya ba, domin saba ma Allah ne. Amma duk wanda ta riƙe Allah, ki azumi, ki roki Allah, ki sallah, ki nafila, ki ɗau kuɗi ki sadaka, ki zauna, ki salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ki daga hannu ki roki Allah, to Allah zai biya miki buƙata. Ki kiyaye dokokin Allah, to duk lokacin da kika sa Allah gaba za ki roke shi, Allah subhanahu wataala zai biya miki da abin da kike nema a gare shi da yardan Allah. Sannan ya ce iza sta'anta fasta'in billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ma wannan wato sahabi Abdullahi bin Abbas, idan zaka nemi taimako, to ka nemi taimako a wajen Allah, dan ba a neman taimakon abin da ba wanda zai iya in ba a gun Allah ba. Duk wanda ya nemi wani taimakon da ba mai iya irin wannan taimakon sai Allah a wajen wani Allah, to yayi shirka, yayi shirka. Kamar me? Kina son haihuwa, yanzu akwai wanda ya sai ba wani ɗa in ba Allah ba? Lalle akwai sabubba da ake riko da su na samun haihuwa. Kamar me? A ce mace ta yi aure, don babu yadda za a ce budurwa tana zaune a ɗaki kawai ba aure, kuma babu wani wanda ya kusance ta, haka kawai a ce ta samu ɗa, ita ba na Maryam ba. Ko zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. To an yi aure, hanya ce daga cikin hanyoyin da ake tsammanin samun haihuwa. Ana tare da miji, ana zaune lafiya lau, babu wata matsala da larura. Hanyoyi ne daga cikin hanyoyin da ake tsammanin samun me? Ake tsammanin samun ƙaruwa. To amma wane ne wanda zai yi haƙiƙanin wannan al'amari? Allah ne. To idan wata ta yi aure, Allah bai kawo rabon samun haihuwan nan ba, to ta dinga tashi kenan, tana neman taimako na wannan haihuwa a nan da can, da inda ya dace da inda bai dace ba, da duk abin da aka ce ta sai ta yi, ko menene. Saboda me? Ita tana buƙatar sai ta samu haihuwa. To irin wannan da makamantansu duka, idan mutum zai nemi irin waɗannan nau'ukan taimako, a wajen Allah subhanahu wataala yake neman su. Taimakon da babu wani wanda zai iya maka shi, a wajen Allah yake. Akwai nau'ukan jinya da za su samu mutane, rashin lafiya ne. Wane ne zai warkar da bawa? Wallahi babu sai Allah. Ba hana mutum neman magani ba ta hanyar da ta dace, ba hana mutum ya je asibiti a duba shi, a gwada shi, a ba shi magunguna ba. Amma sai ku ji an ce ai yanzu wannan ciwon ba yanda za a yi da shi, to don haka dole a ɗauka dinga zuwa wajen bokaye. Waye ya ce akwai abu in ya gagara bokaye aka baro su ne mataki na ƙarshe da za su gyara wannan al'amari?
Musulunci bai da wannan ba. Ina fata mun fahimta. Saboda haka al'amura duka da muka sani cewa ba mai iko a kansu sai Allah, to haramun ne a neme su a wajen wani Allah da sunan cewa ana nema shi ma yayi taimako. Don har haka ya haka aikin nan an sani ba mai yin sa sai Allah, to sai aka zo aka ce wani kai ma kai, to kenan yanzu mun mai da wani ma kamar Allah ne. Shi da fuskar abun, wani kai ma zaka iya da haka kamar bayan ba mai iya yi sai Allah. Duk lokacin da muka nemi taimakon aikin da ba mai iya yin sa sai Allah a wajen wani Allah, to daidai yake da mun bauta masa. Shi yasa aka ce kar ka nemi taimakon kowa sai taimakon Allah. Don haka irin waɗannan al'amura duka suna daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun wancan lokaci yake ma dan babbansa wasiya, yake gaya masa kalmomi da za su masa amfani da waɗannan kalamai da yake masa. Ƙarin bayanin malam ya ce idza talabta al-i'ana, idan zaka nemi taimako ala amrin min umuri dunya, akan wani al'amari cikin al'amuran duniya, wal akhirah da al'amuran lahira, fasta'in billah, to ka nemi taimako a wurin Allah. Wala siyama, musamman ma fil umuri, a cikin al'amura allati waɗanda la yaqdiru alaiha ghairullah, wanda ba Allah ba ba mai iya yin su, ka shifa'il maradi, kamar samar da yayewan ciwo wa marar lafiya, wa talabin rizqi, da neman arziki, fahiya waɗannan mimma ikhtassa Allahu biha wahdahu, yana ɗaya daga cikin abin da Allah shi kaɗai yake ɓanta da yin su. Yau talauci idan yayi yawa ba mai zare maka shi in ba Allah ba. Jinya idan ta faru da bawa baya mai warkar da shi haƙiƙanin warkarwa sai Allah. Neman magani duka hanyoyi ne da sabuba na fatan samun sauƙi. Zakarahu an-Nawawi wal Haytami, wanda suka ambaci waɗannan bayanai daga cikin su akwai Imam an-Nawawi da kuma Imam al-Haytami. Ya faɗi sunan malaman da suke bayani kenan a ƙarƙashin wannan bayani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaida ta huɗu, walam ka sani annal umma, lalle al'umma su ne jama'a kenan, maza da mata, kowa da kowa. Law ijtama'at, da za su taru ala an yanfa'uka bi shay'in, dan su amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka, ba za su taɓa iya amfana ka ba, illa bi shay'in qad katabahu Allah laka, sai da abin da dama Allah can ya rubuta maka shi. Mana abin da Allah kaddara ma shi ne zai same ka. Duk duniya da za a taru ana so wani sai ya zama wani, wani sai ya zama kaza. Yanzu musamman muna lokacin siyasa ai ko mun ga gangan ta fara kaɗawa, ko za a zo magana harkar zaɓe na 2027, wani zai zama chairman, wani zai zama shugaban ƙasa, wani zai zama gwamna, wani zai zama abu kaza. To waɗannan kaɗan ne daga ciki. Da za a yi taron dangi ana so sai an ɗora wani ya zama shine shugaban mutane, matuƙar ba wannan shine wanda Allah yake so wa mutane ya zama ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Shine to ba magana shugabanci ba, magana kowane irin abu a rayuwa ake so mutum sai ya amfana. Idan aka yi taron dangi akan cewa wannan iyayenta waye suke so ya aure ta, idan ba shine wanda Allah ya sa ya zama mijinta ba, ba zai yi ba. Da uwa da uba su taru, da dangi da kaka da ƴan uwa, kowa a ce wani ake so, in ba shi Allah ba, ba zai yi ba. Da haka duk wani abun amfani a rayuwa, wannan misali ne, ko shugabanci ko mulki ko aure ko wata wadata ko wani harka, matuƙar ba Allah ya rubuta wa bawa wannan abun ba, bare samu ba. Duk yanda mutane suke so ya amfana da shi, Allah bai rubuta masa ba, zai samu ba. Wa in shama'u, haka kuma idan mutane sun taru ala ay yadurruka bi shay, dan su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in, face da wani abu karkatabahu Allahu alayka, wanda hakika Allah ya riga ya kaddara maka shi ne da ma'ana ya rubuta shi a kanka, zai faru da kai ba makawa sai ya faru. Wannan shine dalilin da zai sa wato abu na cutarwa ya samu. Idan mun fahimci wannan kenan, ya ce al-imanu bil qadar, ana magana ne akan imani da kaddara, alladhi katabahu Allahu alal insani, wanda Allah ya wajabta shi akan wato mutane, khairihi wa sharrihi, alherinsa da kuma sharrinsa. Abinda Allah ya kaddara wa mutane wanda zai same su, to shine zai same su, ko za a kare musu ba za a iya karewa ba, ko ana so su samu ba za su iya samu ba. Abinda Allah ya tsaga wa bawa to shine zai same shi. To in mun san wannan kenan, bara mu yi bakin ciki ba a rayuwa duk yanda ta kasance mana.
Idan ta zama mai daɗi a gare mu, to dama can haka Allah ya rubuta mana, ya kaddara mana wannan alheri ya same mu. Idan rayuwa ta zama maras daɗi a gare mu, dama can an rubuta wannan abu shine zai same mu. Don haka musamman ku iyayenmu mata da kuke zama da abokan zaman ku sauran iyayenmu mata, bai kamata ki daga hankalinki akan abokin zaman ki ba, wajen cewa ita ta kawo miki bala'i ko ita ne sanadin jawowanki abu kaza mummuna. A'a, ki dogara ga Allah. Ba wani abin da zai same ki a rayuwa face abin da Allah ya rubuta miki. Wata ba za ta iya cutar da ke ba, wata ba za ta iya amfanar da ke ba, ke kadai ba za ki iya amfanar kanki ba. Dan kin zauna babu wata tare da ke har abada, ba zai taɓa zama ki amfanu da amfanuwar rayuwa ba, sai iya abin da Allah ya tsaga za ki amfana da shi. Wata ita kadai ce a gidan mijinta, amma babu wanda ya kai ta faɗawa cikin bala'i da jarrabawar rayuwa da musibu da abubuwa da yawa. Wasu na nan da dama a ƙarƙashin mutum guda, kuma babu wani abu da suka rasa na rayuwa mai kyau ko rayuwa mai daɗi. Komai Allah ya musu. Don haka duk abin da kuka gana faruwa to rubutawa ne na Allah, kaddarawa ce ta Allah subhanahu wataala. Zaka mu zama masu imani da Allah. Gaba na biyar wanda akan ta za mu tsaya, manzon Allah ya gaya masa, ya gaya wa Abdullahi bin Abbas, rufi'atil aqlam, rufi'atil aqlam, an ɗauki alƙaluma. A ce rubutu ake, ana rubutu, ana rubutu, sai aka daina. An gama rubutun ma magana ta kai. Akan wannan abubuwa da ake faɗa an ɗauki alƙaluma. Wajaffati suhuf, takaddima sun bushe. Domin asali da ana rubutu ne da tawada da alƙalami, idan aka diga sai a rubuta, zuwa can an jima ya bushe ko an taɓa ba zai goge ba. To akan waɗannan maganganu da ake yi, ana tabbatar wa mutane cewa alƙalami ya bushe, alƙalami an ɗauke, an ɗage su, sannan kuma wato takaddi sun bushe. Don haka Allah ya riga ya yi hukunci, ya gama dukkan abin da zai yi gaba ɗaya. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadithun hasanun sahih, ya ce hadisi ne mai kyau da inganci. Abinda wannan gaban ke nufi shine at-tawakkulu ala Allah, ka zama mai dogaro ga Allah, ma la akhdhi bil asbab, tare da riko da sababi. Liqaulin rasuli sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, li sahibin naqa, ga ma'abuci annaka raquma. Da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai saki raƙumarsa bai daure ta ba. Da manzo Allah ya masa magana sai ce ana na dogara ga Allah, sai ce masa iqalha, ka daure ta tukuna, wa tawakkal, sannan sai ka dogara ga Allah din. To sai kama sai ya daure, sai ce to na dogara ga Allah. Mana kenan dogaro ga Allah abun so ne, amma kai riko da sababi. Ba za ka bar abu haka kawai kara su ne, ba kai komai ba, baka shirya komai ba, baka tsara komai ba, baka yi yunkurin komai ba, amma kana tunanin komai ya same ka. Wata rana Sayyidina Umar ya samu wani a cikin masallaci yana kwance, ya ce masa mutane sun tafi kasuwa, wasu sun tafi gona, wasu sun tafi aiki, kai mai kwantar da kai? Sai ta a Allah zai yi. Yana riƙe da sanda a hannunsa sai buga masa, sai ya ce masa tashi ka fita, inna sama'a la tumtir alaina zahaban wala fidda, sama ba ta mana ruwan zinari da azurfa. Amma neman da za mu yi, kar mu ɗauka iya zafin neman mu kawai shine abin da zai ba mu buƙata. Mu nema, amma mu yi dogaro ga Allah a cikin neman. Abin da Allah ya kaddara mana kuma shine abin da zai faru da mu. Amma mu kwanta mu ce Allah ya taimake mu, a'a, ba mu taimaki kanmu ba. Za mu tashi mu yi hoɓɓasa, mu yi faɗi tashi, mu yi riko da sababi, to sai mu barwa Allah kuma abin da Allah ya rubuta zai samu bawa, to shine abin da zai samu bawa, ba wanda zai tsallake wa abin da Allah ta'ala ya rubuta masa. Saboda haka wannan hadisi ne hasan, rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayati a ghairi Tirmidhi, a wata ruwaya ta wani Tirmidhi an ruwaito wata ruwayar wanda in Allah ya sa karatunmu na gaba ya zo, insha Allah ta'ala akan sa za mu tashi kan nan mu na shirye kenan insha Allah ta'ala. So abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, abin da kila ya zama kuskure cikin bayanai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. So a nan muka tsaya. Na'am. To tana tambaya, shin me ta kaba za ta iya zuwa ta yi karatu a makaranta? Lallai abin da ya fi dacewa da ita shine ta yi haƙuri. Idan akwai wani abin da ya zama mata wajibi na addini, ta yi tambaya ko ta hanyar waya ko ta aika wanda za ta yi mata tambaya a kai har zuwa lokacin da iddan ta ya ƙare, ma'ana ta kaban ta ya ƙare, to sai ta dawo ta ci gaba da zuwa makarantanta da sauran al'amura. Sai in abin da ya zama babu makawa dole dole, to a wannan babu yadda aka iya, A matsayin larura, to ana iya cewa ta yi. Misali a ce kila kuma ma'aikaciya ce, yanzu a ce ana tamfirin ne, ko kuma duk wanda ba a ga fuskarsa a wajen aikinsa ba, ba zai taɓa yiwa a bashi albashinsa ba da sauransu. Ya zama dole dole irin wannan, to babu makawa sai a je. Harka ta jinya ta samu mutum, ba makawa sai an fita asibiti, sai a fita. Harka ta wani abin tsautsayi zai faru a gidan da ake ciki, ba makawa sai a fita. Amma ba haka ba, mutum idan aka mata mutuwa, abin da ke kanta shine za ta zauna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, su jinkirta wa kansu, su yi jira wata 4 da kwana 10 har zuwa lokacin da wannan adadi zai zo. Kafin nan mace sai ta ci gaba da sauran abubuwan da dama ta saba yin su. Amma idan ba har ya zama larura dole dole ba ne ba, to lalle zaman ta a gida shine abin da yafi alheri har zuwa lokacin da za ta gama wannan takaba din. Muna fata Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin.